Ga labaran daki-daki. A cikin jawabin da ya gabatar wa 'yan ƙasa a ranar Asabar da ta gabata, shugaban sojojin da suka hambarar da gwamnatin Jamhuriyar Nijar, Janar Abdulrahman Tchiani, ya sanar da tsaye da wa'adin rikon kwarya na shekaru 3 tare da gayyatar babban taron al'ummar ƙasar don sake fasalta kundin tsarin mulki. Sai dai Janar Tchiani ya ce daga sojojin har zuwa sauran 'yan Nijar ba wanda ke buƙatar yaƙi da ECOWAS, amma idan kuma ya kama to ba za su rungume hannuwa ba. Muhammad Salisu Hamisu na ɗauke da ƙarin bayani.
Ni le Conseil national pour la sauvegarde de la patrie, ni le peuple nigérien ne veulent d'une guerre et demeurent ouverts.
Daga hukumar da ke kula da kare ƙasa zuwa al'ummar Jamhuriyar Nijar, babu wanda ke buƙatar ɓarkewar yaƙi. Amma ya kamata a fahimce mu da kyau, idan har aka ɗauki wani matakin tursasawa a kanmu, ba zai kasance tamkar yawon buɗe ido ba. Abin nufi, za su samu al'ummar Jamhuriyar Nijar 'yan kishin ƙasa miliyan 28 a gabansu. To domin jin yadda masharahanta suka fahimci jawabin na Janar Tchiani, Alhaji Suleiman Muhammadu ɗan jarida ne, ya yi mana tsokaci kamar haka.
Janar Tchiani tun lokacin da suka ɗauki wannan mulki bai taɓa gwadin alama cikin sha'anin shi, sai dai ya wuta annan tana tsulla-tsulla. Jiya a taƙaice dai ya hito ya ce kawai irin wannan gare shi shi babu zancen komawa ba a gare su.
To sai dai Michael Zodi, ɗaya daga cikin magoya bayan sojojin da suka hamɓarar da gwamnatin ta Jamhuriyar Nijar, tsokaci ya yi kan wa'adin mulkin riƙon ƙwaryar shekaru 3 da Janar Tchiani ya ambata.
Bai ce ba za a yi gwamnatin riƙon kwarya na shekara 3, amma aka ce bai wuce shekara 3, yana yi wa wata 6 ne, yana yi wa shekara guda ne. Bayan wannan hari da ake so a kawo muna, yake ya kamata 'yan ƙasa su tashi saye.
Jawabin na Janar Tchiani dai na nuni da cewa ba gudu ba ja da baya bisa aniyar da sojojin suka ɗauka, duk kuwa da shirye-shiryen da ƙungiyar ECOWAS ke yi na afka masu.
Dubban mutane ne suka gudanar da zanga-zangar goyon bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a Jamhuriyar Nijar a birnin Yamai a jiya Lahadi, yayin da jagororin mulkin sojin suka yi kashedi a game da matakin sojin da ake shirin ɗauka a kansu. Masu zanga-zangar sun yi tare da waƙoƙin tofin alatsi ne ga tsohuwar uwargijiyarsu Faransa da kuma ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS, wadda ke shirin maido da hambararren shugaba Muhammad Bazoum da ƙarfin soji matsawar aka gaza cimma maslaha ta hanyar diflomasiya. Rundunar haɗin gwiwa ta ƙasashen Najeriya da Nijar da Chadi da Kamaru da kuma Jamhuriyar Benin da ake kira MNJTF, wadda ke da cibiya N'Djamena, ta ce mayaƙan Boko Haram na ci gaba da ajiye makamansu suna mika kansu ga dakarun haɗin kai sakamakon hare-haren da ake kai musu ba tare da kakkautawa ba. Mai magana da yawun rundunar, Laftana Kanar Abubakar Abdullahi, ya mana ƙarin bayani a kai kamar haka.
Sakamakon ƙaruwan ayyukan da muke gabatarwa da kuma ƙarancin kayan masarufi a maɓoyar 'yan Boko Haram, wannan ta sanya da yawa cikin 'yan Boko Haram suke ta miƙa wuya. Yawan wayanda suke miƙa wuya ya ƙaru sosai a wayannan 'yan kwanaki, inda muka samu miƙa wuyan manyan jagororin wannan ƙungiya guda huɗu tare da mayakansu guda 13. Dukansu sun zo tare da iyalinsu, wanda ya ƙunshi mata da ƙananan yara da suka kai 45. Sannan kuma ba wai su kaɗai suka miƙa wuyan ba, sun miƙa wuya tare da manyan makamansu da suka ƙunshi bindigogi ƙirar AK-47 da bindiga ƙirar FN da kuma alburusai nau'i daban-daban da suka kai guda 440.
Laftanar Kanar Abubakar Abdullahi kenan. Wasu jihohi a Najeriya sun fara rabon kayan abinci ga talakawa a daidai lokacin da tsadar rayuwa ke ci gaba ta tasa al'ummar ƙasar a gaba. Jihohin Gombe da Borno aka ruwaito sun fara gudanar da wannan rabo. Ahmad Alhassan ya tuntuɓi Honorable Sukur Mele, kwamishinan ƙananan hukumomi ta jihar Borno kuma shugaban kwamitin rabon tallafin, kuma ga abin da ya shaida masa.
Alhamdulillah, mun zo ne mu kwamiti na wannan rabiyan, mun zo mu wakilci gwamnan Borno akan mu zo mu raba wannan abincin. Kuma kowane gida wanda an bashi kati, an tantance an bashi kati, wanda yana da aure, zai samu buhu ɗaya na 50 kg na shinkafa, kuma wake kilo 10 na wake, wayannan duka za a basu. To mun bayar da mutane 2,000 na Mafoni, yau muna yin na Fizan. Saboda haka kuma mun bayar da tabbaci cewa har yanzu akwai ward guda 13.
Wanda har yanzu muna kai za mu bayar. To wannan tallafin buhu 3,000 na shinkafa mun samu ne daga wajen federal government. To shi mai martaba gwamnan Borno ya siya buhu 27,000, ya hada ya zama 30,000. Kowanne ward na Maiduguri Metropolitan zai samu buhu dubu biyu biyu biyu. Insha Allah za mu gama cikin ƙaramin lokaci, insha Allah.
Honorable Sugu Mele, kwamishinan ƙananan hukumomin jihar Borno a Najeriya. Ƙungiyar 'yan tawayen FACT ta ƙasar Chadi, watan Front for Change and Concord in Chad, ta sanar da kawo ƙarshen tsakaita wuta da ta ayyana a shekarar 2021, tana mai zargin gwamnatin wucin gadin ƙasar da yin lugudan wuta a ɗaya daga cikin sansanoninta, a wani lamari da ta alakanta da ƙaddamar da yaƙi a kanta. Wannan sanarwar na alamta dawowar yaƙi tsakanin gwamnatin sojin ƙasar da ƙungiyar 'yan tawayen FACT, wanda kuma shine ya laƙume ran tsohon shugaban ƙasar Idris Deby a shekarar 2021. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Gwamnatin Tunisia ta sake mai da tallafi kan fulawa da take baiwa masu gidan biredi akalla 1,000, biyo bayan watan ƙarancin biredin da ake fuskanta a faɗin ƙasar. Ga rahoton Ahmad Alhassan.
Gwamnatin ƙasar dai ta lashe aman da ta yi ne na daina ba da fulawa ɗauke da tallafin gwamnati ga magasa biredi. Wannan tallafi da gwamnati ta yi wa dawayya ta yi hakan ne da nufin kawo ƙarshen ƙarancin biredi da ake fuskanta. Tun daga farkon watan Agusta ne masu gasa biredin suka fara fuskantar matsaloli saboda daina samun garin fulawa ɗauke da tallafin gwamnati, wanda hakan ya dakatar da su daga gudanar da ayyukan nasu. To sai dai ganin buzu a masallaci ya ishi tinkiya ishara, musamman ganin yadda zanga-zangar ƙarancin biredi ta yi sanadiyar kifar da gwamnatin Umar al-Bashir a Sudan. Ya sa babu shiri gwamnatin ƙasar ta Tunisia ta ce zama lafiya ya fi zama ɗan sarki. Tuni kuma shugaban ƙungiyar magasa biredin ya ce lalle gwamnati ta tsallaka rijiya da baya. Saboda haka ya ce sun ɗage zanga-zangar da suka shirya gudanarwa a yau Litinin. To sai dai ya ce za su ci gaba da tattaunawa da gwamnati.
A gaida Ahmad Alhassan, wata gobara da ta tashi a wani sansani da ke kunshe da ɗimbin iyalan da suka tserewa haɗarin zabtarewar ƙasa ambaliyar ruwa a watan Mayu ta yi sanadin mutuwar yara ƙanana bakwai, kamar yadda mahukuntan Jamhuriyar Demokradiyyar Congo suka bayyana a jiya Lahadi. Kimanin iyalai 420 ke cikin wannan sansani da ke garin Mushonezo, kuma sun fito ne daga ƙauyen Bushushu da ke gabar tekun watan tafkin Kivu, kusa da iyakar ƙasar da Rwanda na yankin gabas. Ƙauyen ya fuskanci matsanancin zabtarewar ƙasa da ta uku sakamakon mamakon ruwan sama a watan Mayu, lamarin da ya sanadin mutuwar mutane 400. Kasashen Denmark da Netherlands sun yi alkawarin samar da Ukraine gudunmuwar jiragen yaƙi samfurin F-16 don ci gaba da samun karsashi a yaƙin da take da Rasha. Ka rahoton Nasir Sani.
Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya yaba tare da marabtar tagomashin da ƙasashen Netherlands da Denmark za su yi wa ƙasar tasa na samar da jiragen yaƙi na F-16, wani yunkuri da ƙasashen na Turai ke yi don ba ta damar kare kanta daga lugudan da Rasha ke yi mata. Zelensky dai ya ɗauki lokaci yana neman ɗaukin jiragen yaƙi makamantansu saboda za su ba shi damar samun tunkarar waɗanda Rasha ke amfani da su wajen kaiwa ƙasar hare-hare. Dama dai tun a ranar Juma'a Amurka ta tabbatar da ba da waɗannan jiragen ƙirar F-16 tare kuma da samar da horo ga dakarun Ukraine kan yadda za su sarrafa su a yayin da jiragen suka je gare su, a daidai lokacin da ƙasar ke cikin wani hali mawuyaci dangane da irin lugudan wutar da Rasha ke yi a wasu muhimman sassa na ƙasar. Samar da jiragen ya haifar da gargaɗi daga Rasha, inda ministan harkokin wajen ƙasar Sergei Lavrov ya ce ƙasar za ta ɗauki jiragen na F-16 a matsayin barazana na nukiliya saboda ƙarfin da suke da.
To madalla. A daidai lokacin da ƙasashen duniya ke ƙoƙarin samar da mafita ga rikicin siyasar da ake fama da shi a jamhuriyar Nijar, jagoran sojojin da suka kwaci mulki a ƙasar, Janar Abdurrahman Tchiani, ya ce yana fatan shimfiɗa tsarin riƙon ƙwarya da bai gaza shekaru 3 ba. Janar Tchiani ya sanar da hakan ne a daren Asabar da ta gabata, jim kaɗan bayan ganawa da tawagar ƙungiyar ECOWAS da kuma ta Majalisar Ɗinkin Duniya a birnin Yamai, inda ya ƙara da cewa zai shirya wani babban taro domin jin ra'ayoyin kowane ɓangare na al'ummar ƙasar a cikin wata ɗaya. Abdulkarim Ibrahim Shikal ya zanta da Alhaji Hassan Gimba, marubuci kuma mai bin diddigin siyasar ƙasashen Afirka, domin jin yadda ya kamata duniya ta tunkari wannan batu na jamhuriyar Nijar.
To Alhaji Hassan Gimba, marubuci kuma ma manazarci a tarayyar Najeriya, ya kake kallon wannan takun saka tsakanin sojojin da kuma ƙasashen duniya?
Na farko, duk wani juyin mulki wanda ake kira coup, in ya samu awa 24, Ta zaunu. Wannan na Niger ta zaunu. Mutanen da sun yi naɗe-naɗe sun kawo wani daga Bankin Raya Afirka ya zama musu prime minister, sun naɗa wannan, sun naɗa wancan, ai gwamnati ta riga ta zauna. Tun farkon fari ba bi abun yadda ya kamata a bi ba. Abun da Bahaushe ke cewa an yi barci ko an makara ɗan zaki ya girma. Yanzu sai dai a lallaba su a samu zaman lafiya.
A cikin wannan yanayin na neman zaman lafiyar aka tura ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta tura tawaga domin ganawa da sojojin. A daidai lokacin da ake neman sulhu kuma suke furta irin waɗannan kalamai.
Wannan daidai ne za su furta. Ai gwamnatin su ta riga ta zauna, gwamnati ne yanzu mai ci. Kawai dai san yadda za a yi a dawo da harka kamar na kullum. In ba haka ban an za a ci gaba da takunkumi, sai dai 'yan ƙasa ɗin su wahala. Manyan gwamnati ba a shafan su.
Amma ita kamar ƙungiyar ƙasashen yankin yammacin Afirka ta ECOWAS ko kuma sai dai yawo da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya, dukkaninsu suna kira ga sojojin ne na a samu maslaha. Ba ka ganin cewa ƙasashen duniya suna da kyakkyawan manufa ga Nijar?
Babu wanda zai ce babu kyakkyawan manufa, amma kuma 'yan ƙasar ne suka ce ga abin da muke so. A lallaba kada jama'a su wahala, kada bayin Allah su tagayyara, shine kawai abin da za a yi.
To a yau ana wannan yunkuri na sulhuntawa, shi kuma jagoran sojojin na cewa ya ma fara tsara batun kafa gwamnatin riƙon ƙwarya wadda za ta share shekaru 3 kan karagar mulki. Shekaru 3 a mulkin soja?
Shekaru 3 a mulkin soja ai kamar kwana 3 ne. A nan Afirka ba mu ga inda gwamnatocin soja suka yi shekaru ba. Ko a yi ta ECOWAS in ko da yawo, akwai waɗanda su yi shekaru 20, wasu su yi shekaru 30, su kuma me zaka ce musu? Sai dai fa lallaba in ba yaƙi za a yi ba.
Ka ambaci kalmar yaƙi wanda dama ƙungiyar ECOWAS ta ce ana kan tsara shi.
To, in shi yaƙi za ka tashi kamar tafiya ne, kai ne da ita amma baka san ƙarshen ta ba, haka yaƙi. Idan ka fara ta baka san da zai ƙare ba. Yanzu alal misali Najeriya, in ta ce za ta yi yaƙi, mu kanmu fa muna cikin matsalan tsaro. Su idan muka je muka buɗe wani kafa na yaƙi, wayanda a kudu da suke neman ɓantarewa, a arewa maso gabar da suke neman su ma ɓantarewa, wai suna jihadi, a nan yamma arewacin Najeriya yamma, wayanda suke garkuwa da mutane, su ma kansu yan Boko Haram ne suna neman ɓallewa. To da wanne za mu ji? Idan muka kai duk hankalinmu muka ce muna yaƙi, shikenan, wai ka bar baya da kamar kai kana tafiya nan bayan ka kuma wuta ne ke cinka.
To daga ƙarshe, yawa daga ƙarshe Alhaji Hassan Gimba, idan ana son a samu maslaha game da wannan hali da ake ciki, idan ana buƙatar dawo da tsarin demokuraɗiyya a gaggauce a Niger ba tare da kuma an kai ruwa rana ba, ya za a yi?
Sai a tafi da su wannan mutanen gwamnati a wayanda yanzu suke kai.
To tattaunawa tsakanin Abdulkarim Ibrahim Shikal da Alhaji Hassan Gimba kenan.
Jagoran sojojin da suka ƙwace mulki a jamhuriyar Nijar, Janar Abdulrahman Tchiani, ya ce yana fatan shimfiɗa tsarin riƙon ƙwarya da bai gaza shekaru 3 ba kafin mayar da ƙasar a hannun farar hula. Janar Tchiani ya sanar da hakan ne jim kaɗan bayan ganawarsa da tawagar ƙungiyar ECOWAS da kuma ta Majalisar Ɗinkin Duniya a birnin Yamai, abinda ke daɗa shakku dangane da yiwuwar samar da maslaha ga rikicin siyasar ƙasar. To me mahangar ku dangane da wannan ikirari da sojojin suka yi a Nijar? Anya akwai yiwuwar samar da mafita ta diplomasiya a tsakanin sojoji da ƙungiyar ECOWAS wadda tuni ke barazanar yin amfani da ƙarfi a kan Nijar? Sai ku bayyana mana ra'ayoyinku a kan lambar mu ta WhatsApp ko kuma shafinmu na Facebook.
To madalla, yayin da muke dakon ra'ayoyinku ga shirinmu na gaba.
Da haka ka misali nake farin cikin sake kasancewa da kai a cikin wannan shiri na duniyar wasanni daga sashen Hausa na Radio France International RFI. Shirin a wannan makon na musamman ne inda zai duba ga yadda kika kalla tsarin wannan gasa ta lashe kofin duniya ta mata a wannan karan.
Wato dai ka san dama FIFA ta ce za ta gudanar da sauye-sauye, ko kuma ma in ce ta kaddamar da shirin gudanar da su shi wannan sauyi. Kamar yadda ka yi magana, ba wai ga mata kaɗai ba aka ƙara yawan ƙasashe a gasar ta cin kofin duniya. Kaga har maza ma ya shafe su, sai dai mata ne suka fara.
Sauyin ya fara daga Haka.
ya fara daga kansu. To dai kamis, kusan abin da aka fi mamaki a gasar nan ita ce ƙasashen Amurka da Germany da Faransa da aka yi waje da su, kusan kaga su ne yawanci suka fi jan ragama a gasar ta cin kofin duniya.
Musamman ma ita ƙasar Amurka ta lashe har su huɗu.
ita ƙasar Amurka Har su huɗu. To kusan in ka kalli ƙasashen Spain, duk da dai Ingila ba daga baya ba, amma dai mafarkin da suke yi kusan za a ce ƙasar Spain ɗin ce ta doke musu shi.
Kisan bayan kammala wasan ƙarshe da aka yi tsakanin Andalus da ita ƙasar Ingila ɗin, mai horar da ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila, Wakeman, ta ɓulla inda take bayyana, take tabbatar da cewa lalle a wasan ƙarshe ƙasar Spain ɗin tafi ƙarfinsu a wannan wasa da suka buga.
Ai a yanda in ka kalli wasan su da Najeriya, ka san Ingila ta fitar da Najeriya a bugun daga kai sai mai tsaron gida. Ni a yadda na kalli wasan, gaskiya ina ganin cewar Spain ɗin gaskiya ba daga baya ba, saboda yadda suka riƙa riƙe ƙwallon, kasancewar da ƙyar yauwa da ƙyar za su sha a hannun Ingila, musamman yadda suke ta kai musu hare-hare. Kusan zan ce ita golar Ingila ta yi ƙoƙari wajen tsare gida, musamman wani bugu da aka ba su na daga kai sai mai tsaron gida, wato penalty kenan. In ka kalli yadda ta tare wannan, da zan iya cewa ma za a tashi a wasan ne 2-0. Wannan wasan na mata gaskiya ni dai a wannan karan ya dan ba da mamaki, an zo da sauye-sauye, sannan kuma kusan zan ce an samu yawan 'yan kallo. In ka kalli yadda gasar take ta mata, ba a cika ci kowa kamar yadda ake yin ta ta maza ba. Kai kanka ka sani, idan aka ce yau gasar cin kofin duniya ake ta maza, kusan ko ba ƙasar ku ne suke bugawa ba, kana tsayawa ka kalli wasa. Wasu za su kasance misali kaga kamar yadda ake magoya bayan club club, wani zai ce ai yau ƙasar ina goyon bayan misali Barcelona ko Real Madrid, saboda haka Spain nake goyon baya tun da ƙasar shi bata nan.
To Shamsiya, muna kana tare da shirin Duniyar Wasanni ne da ke zuwa maka daga sashen Hausa na Radio France International. Dangane da yadda ita wannan gasa ta gudana, bari mu leƙa wajen Umar Sama'ila Gumau, mai sharhi kan al'amuran wasanni, wanda zai mana tsokaci game da yadda ya kalla gasar a wannan karan.
To gaskiya wannan gasa gasa ce da za a iya ta zama zakaran gwajin dafi. To idan ka duba yadda wannan gasa ta faru, gasa ce da ta zo inda kusan duka nahiyoyin sun taka rawar gani. To tunda aka fara wannan gasa dai, ƙasashe huɗu ne kacal suka taɓa lashe wannan gasa: ƙasar Jamus, ƙasar Japan, ƙasar Norway da kuma ƙasar Amurka. To a wannan gasa, tun kafin ma a shiga wannan gasa, an san cewa tabbas za a ga wata ƙasa sabuwa da za ta lashe wannan gasa, dibi da irin yadda aka ga ƙasashen sun yunkuro, ƙasashe kamar su ƙasar Faransa, ƙasar Colombia da wasu ƙasashen da suka taka muhimmiyar rawar gani. To amma da aka taho ko gasa ta yi nisa, mun ga yadda aka dinga samun sauye-sauye, kamar ƙasar Colombia ta zama ƙasa ta biyu a tarihin gasar bayan ƙasar Brazil da ta kai matakin kwata final, wanda ta taka rawar gani. To in bari muka duba kuma tawagar ƙasan na nan gida Najeriya, wato Super Falcons kenan, sun taka rawar gani ƙwarai da gaske, duk da dai ba su kai matakin kwata final ba wanda za a iya ce sun kai 1999. Kuma wannan gasa dole a jinjina wa shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya Gianni Infantino, har yadda aka iya jawo ra'ayin masoya ƙwallon ƙafa su zo su mai da hankali domin su dinga sa ido a gasan cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya ta mata. Har ila kuwa Fatima Samora, wanda ita ce babbar sakatariya ta gudanarwa a hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya, ta taka muhimmiyar rawa. Kuma 'yan Afirka ce, 'yan Senegal, an ga yadda ta canja taswirar ƙwallon ƙafa amma nahiyar mu ta Afirka. Sai dai kash, wannan zai zamo gasa ta ƙarshe da ita Fatima Samoran za ta sa ido a kai, ganin cewa jim kaɗan da za a fara wannan gasa ta sanar cewa a hukumance cewa za ta aje aikinta domin ta koma ta yi rayuwa da ita da iyalanta. To wannan abin ya ƙayatar ƙwarai da gaskiya. Ta ce ta cin kofin duniya wanda aka ga sabon sauye-sauye, musamman ɓangaren tsaron gida, an ga irin hoɓɓasa da waɗannan ƙasashe suka yi, musamman masu tsaron gida. Gasar ƙarshe da aka yi ta gasar cin kofin duniya da aka yi shekarar 2019 kenan, masu tsaron gida kusan kaso 22 cikin 100 waɗanda kwallaye bata shiga ragansu ba kenan. To amma a bana an ga kusan kaso 44 cikin 100 kwallaye ba su shiga raga ba. To kuma mun ga yadda 'yan wasa kamar su Lauren James, 'yan wasa kamar su Asisat Oshoala, 'yan wasa kamar su Caicedo ta ƙasar Colombia, waɗanda suka taka muhimmiyar rawar gani. Abin ya ƙayatar ƙwarai da gaske, kuma muna sa ran ƙwallon mata zai ci gaba da hauhawa da jin ra'ayoyin.